Satin da ya gabata cikin shirin Daɗin Kowa Sabon Salo.
Ba zan manta da irin cin zarafin da Kabiru Makaho ya yi mun ba.
Kamai, ai ciniki ya riga ya faɗa.
Ugo.
Yanzu shi kenan na rabu da Zaliya mala.
Wallahi tallahi ba ƙarya nake ba. Ka taimake ni yadda Allah ya taimake ka, taimako za ka yi.
Gidan uban wanda ka aike ni. Ko ka aike ni zaka tare ka dinga min wannan tambayan.
Ci karo da shi, na rantse da Allah. Wallahi ko a ni ko a shi. Allah.
Allah haɗa ka da shi ɗin.
Ɗan kawo wani abu mana, kaga dai wata yayi nukusani ko babur ma hau.
Daɗin Kowa Sabon Salo.
Alawiya! Alawiya! Kina ina ne?
Gani baba.
Wace rana ne yau da Allah?
Yau Asabar.
To yau fa muna da manyan baƙi gidan nan. Eh, yau akwai rincibi. Eh.
Manyan baƙi baba daga ina? Ko daga ɗan Durumi?
Ɗan Durumi? Kin ci gidanku, kin ci gidanku Alawiya. Ye? Daga ɗan wallahi in kika kuskura kika ƙara faɗin wannan magana, kika ce daga ɗan Durumi wani baƙo, wala sai na fyaɗe ki da sandan nan. A'a.
Haƙuri baba.
Wace irin mummunan magana ce wannan?
To Allah ya baka haƙuri baba, to daga ina?
Yawwa, da haka kika ce yau dai Asabar ko? Yau Subdu ko? Eh, to yau amaryata za ta tare insha Allahu a gidan nan.
Amarya kuma baba?
A ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. Amaryata Deluwa ba, Delu Cogal. Eh, yau za ta tare a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba, kana nufin Delu?
Wallahi ranka ya daɗe. Na sha faman kaiwa da komowa akan in kai masa kuɗinsa ya ƙi karɓa. Ni kuma ajiyar kuɗin a wajena wallahi ban da tashin hankali da fargaba inda ka san wanda ya san gobe za a zare ransa.
Me dalilin yin haka?
Wai ya ce shi lallai ciniki ya faɗa. Ni kuma ina ganin in Alhaji ya min haka gaskiya bai min adalci. Saboda abin da zan yi da kuɗin ni tuntuni ya wuce. Wai shi a'a sai dai ya bani ciko kawai in je in tashi ko maɗa jikina na yunwa da ta daɗe tana raraka ta shekara da shekaru.
A gaskiya idan haka ne, Alhaji Buba bai kyauta ba. Matsala, ka je ka kirawo mun Alhaji Buba, ka ce ina son ganinsa yanzu yanzu. Kamai, idan baka da wani uzuri ko kuma idan kana da wani uzuri ka iya tafiya.
Ni ranka ya daɗe ba ni da wani uzuri, uzuri na shi kenan, zan iya zama in jira shi har yanzu.
Shi kenan.
To yanzu baba a wani ɗaki za ta zauna?
Haba Alawiya, wace irin tambaya ce wannan? Ye? Yanzu duk ɗakunan da suke cikin gidan nan za a zo a ce babu ɗaki dan tsabare ni hankali? Ye? Ina yar hijira ta taimaka miki a kwashe sauran kayan ladingo daga cikin ɗakinta. Ita ma amarya ta zo ta ɗan tsafa nata ta zauna.
Yanzu baba kana nufin kayan innar za a fito da su waje? Baba kayan innar fa.
To me laifi abin da na faɗa kenan? To Alawiya, wai wani sabon salo shafa kwali da taɓarya, wato ina faɗin magana kina faɗa ko nan ɗin za a kwashe. Ye? Me laifin?
To amma baba na ga.
To amma me? Rufe man bakin ki in maki ki. Maza maza ki kira irin hijira ku yi gayya gayya maza maza a tsaftace ɗakin nan tas a share shi. Kin ji na gaya maki yauwa kar ki kuskura kuma ki sake min wata magana. Bintalo! Ina Bintalo?
Gani baba.
Kafira kurgungumo wofi fito. Kina ina?
Gani.
Mu je. Alawiya. Da Allah kafin mu tafi bari in ban maki sallahu maza maza ki hanzarta. Kin gane ko? A zo a runtuma abinci kin gane ko? Mai daɗin gaske kin san mace gala. Baiwar Allah na tana da al'umma tana da jama'a da yawa. Ni ma ina da jama'a a daɗin kowa ina kin san kowa zai zo a cikin gidan Malam Kabiru amarya za a yi tariya. Kowa zai zo ya kwashi da biki.
To baba amma ka san kayan abincin mu ya ƙare.
Wayyo Allah na, wayyo Allah na. Ke ana ruwa ya ci makaɗi ke kina ganga ta jiki. Kawai daga dejin za a yi tariya a shi kan duk tsirfa iri iri sai dai an nemi a tangulta ni. Allah sauwaƙe. Wayyo Allah. Kana taka Allah na taka. Unguwan nan ki tabbatar, ki tabbatar, ki tabbata. Kin gane ko? Yauwa an yi an ɗan ɗasa miya an yi dage-dage ta sha mai sosai. Kin gane ko? Kar ki kuskura a so mai ɗan kaɗan a sa manja ya ji sosai. Kin gane ko? Yawwa.
A'a a'a baba ai 200 ba ta isa ai miyar da kike ba.
Kin ci gidanku. Kafira kurgungu wofi. Da ke ake magana? Ye? A wannan yarinya, wannan yarinya. Yar banza wallahi da kasan wacce aka je aka ciyo ta a bajau din caca. Allah wannan yarinya.
Baba ai da gaskiya ta 500 ba zai isa ba sai dai a yi fara da mai.
Alawiya kin ci gidanku. Ye? Ne ta kin ci gidanku Alawiya. Ye? To idan ba za ta isa ba Alawiya, Alawiwi na kin gane ko? A kirawo yar hijira sai ta dan tarfa nata ita ma gudunmuwar. Kin ga shikenan sai su isa gaba ɗaya.
To baba yanzu ina Gimbiya ta ga kuɗin da za ta cika a abincin nan?
To ai ko za ta nemo su. Hanshakiya! Wa hanshakiya! Wai na yar hijiran ne.
Baba ba ta nan ta tafi gurin aiki.
Wa alaikum salam. Malam Tsalha.
Barka da asuba.
Barka da asuba.
Ta lafiya?
Lafiya kalau wallahi.
Madalla.
Kai ne da farar safiya haka a ƙofar gidana Malam Tsalha?
Lafiya lau alhajin duk duniya. Dama mai gari ne ya ce a kirawo ka.
Mai gari kuma? Ba dai wani tsegumin ko wani tsugudidin aka sake zo aka kai ba.
To, wannan kuma idan ka je daga can sai ka ji duk abin da ake ciki ko?
Ikon Allah. To shikenan. Ka jira ni. Bari in shiga ɗan kikkitsa. Sai in fito mu tafi.
Ba matsala.
Yawwa.
Alhajin duk duniya.
Malam Tsalha.
Dube shi dai kaman wani mutumin arziki.
Ke hanshakiya, tunda Allah ya sanya yar uwar taki bata nan, to ke sai ki dan kawo gudunmawar ki bar a jalauta a haɗa dai. Aiwa bakin nan abinci, yawwa.
Baba, ni da ba aiki nake ba ina zan samu kuɗi?
To, wato ke haka ne kike zaune zikau da ke a girke ko? Ke ga rumbu Allah ba ni ke hangama baki sai dai a dafa. Ki wanke 10 ki tsoma 5 ki ci. Eh ba aikin fari babu na baki ko? To wallahi ba za ta yi ba. Allah wadaran naka lalace. Wai raƙumin dawa ya gani gida. Ya ce wallahi Allah wadaran naka lalace. Wallahi ki nemi sana'a yi.
To yanzu baba ya za a yi?
To yadda za a yi dai za a kasan za a kukuta a yi a kukuta ni dai na riga na yanke hukunci. Yawwa ni dai babu abin da nake so illa in ga an zo an faranta ma amarya ta zuciya da ita da bakinta. Kina ina Bintalo? Ta bani mu tafi, ta bani mu tafi. Ya ira.
Alawi ki haƙuri kuma mai wucewa ne.
Haba Hajiya, shi za ki huta ne? Tun Tun safe ke ta aikace aikacen gidan nan. Ba kya barin Kubura ta dawo taimaki aikin?
Kaga, ƙyale ni, ni aiki na. So kake wata in naɗe hannu komai sai dai Kubura idan ta yi ta bani. To in tana nan ma ba za ta bar ni in taɓa wannan ba. Yau ko dan ta tafi asibiti kai ɗanta rigakafi ne. Kuma ni shikenan sai in ban mata aikin sai sanda ta dawo? A'a, ba zai yiwu ba gaskiya.
To, Hajiya, dama na so mu yi wata magana da ke.
Ta me?
A magana ce akan Yaya Bello.
Me yayi Bellon kuma?
A ba abin da yi. Kawai dama magana ce a tsakanin yaron wajensa Naziru da kuma Alawiya a gidan Malam Kabiru Makaho.
Haka za ka ce mu. Wannan Alawiya ba ƙawar Foziya ba ce?
A, ita fa.
Allah ya ji kan Foziya. Allah ya ji kanta, me ta yi?
Haba Alawiya, don Allah ki yi haƙuri. Ni ban ga amfanin ɗaga hankalinki akan baba ya ce babu Delu za ta tare a gidan nan ba. A iya sanin da na miki, na san ke ba mai son hayaniya ba ce. Na tabbata ba ki shiga gonan Baba Delu ba.
Ni ba ina ɗaga hankali ba ne don Baba Delu za ta tare a gidan nan. Ki duba abin da baba ya min yau da safe, ya ce na fitar da kayan inna a waje.
Dan Allah ki haƙuri Alawiya, ki daina kukan nan, ya isa haka.
Allah sarki. Allah ya ji kan inna, Allah ya gafarta mata.
Amin. Dan Allah ki daina kukan nan, ya isa haka.
Haka Malam Bellon ya faɗa? To ƙyale ni da shi.
To Hajiya, a dai ba abun a sannu a hankali. Kin san halin Yaya Bello da saurin fushi. Kada ya je kuma a tunzura shi.
Ni na san yadda zan yi in tunkare shi da magana.
To, dai da kuka da shi dai daga baya na ji.
Kana dawowa zan gaya maka.
Yanzu idan na fita daga nan zan biya ta wajen Malam Muktar ne in duba jikinsa.
Malam Muktar? Me ya same shi?
Zazzaɓi yake ta fama da shi, Hajiya.
Tun yaushe?
A jiya ne dai da bai shigo makaranta ba muka yi waya. To shine yake sanar da ni.
To dan Allah in ka je, dan Allah ka ce ina mai sannu.
Insha Allah.
Allah ya sawwaƙe.
Amin, amin.
Allah ya sawwaƙe.
Amin, amin. To madalla.
A da lafiya.
To sai an jima.
Allah ya tsare.
Amin, amin.
Wallahi yunwa nake ji, ko gida zan je in sa ɗan ciki na wani abu, sai in dawo kan su zo.
Haba Kamai, ka saurara in ga yaro ya bullo, ya shiga cikin gida ya karɓo ma ko da ɗumame ne sai ka ci.
To.
Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Ga su nan ma sun ƙaraso.
A'a. Kamai, ya na ganka a nan gurin? Lafiya?
Lafiya ce ta kawo haka.
Ba komai Kamai, ka saki jikinka. Ka yi masa bayani dalla-dalla kamar yadda ka yi min a baya.
To a ranka ya daɗe, kamar dai yadda na faɗa. Na faɗa maka a bayan akan kuɗinsa da na ranta ne kwanakin baya na jinginan masa da gida.
Au, akan wannan maganan ne? Dakata Kamai. Dakata. Yallaɓai, ai ni yanzu ina ganin ba sai Kamai ya yi wani bayani ba. A bar mu za mu je mu sulhunta kanmu da shi. Ba wani abu, ko ba haka ba?
A'a Alhaji, ba wani zancen sulhu. So nawa ina zuwa gidan naka akan mai sulhun, ka ƙi yadda. Sai na fahimci ma ni zuwan da na gidanka ai kuskure na tafka. Domin kamata ya ta inda aka hau a sauka ta nan. Shi sa na dawo wajen mai gari na faɗa masa domin ta inda aka hau a sauka ta nan.
Wannan gaskiya ne.
A'a. So ke ki raunata ni? Kaga ai bakwalan uba? A'a.
Har mu zo ba ne? Mun zo? Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Baba, ainihin fa makarantar ba kowa.
A'a. Ikon Allah sa da lafiya.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam Kabiru. Barka da zuwa.
Ashe Alhaji Buba jinginar gidan nan da aka yi tsakaninku akan ‘yarsa ne? Bai kamata a ce ka anshi gida a wurinsa kafin ka taimaka masa ba.
Haka ne kan.
Ka bani mamaki. Tunda abun ya riga ya zama haka, an riga an sako yarinyar, kuma kuɗinka suna nan. Sisin kowa bai yi ciwon kai ba, sai ya dawo ma da kuɗinka.
Yallaɓai, ban gane inda bayaninka ya dosa ba. Ni mai laifina a ciki? A gabanka muka yi yarjejeniya da Kamai. Na jingini gidansa, na ɗauki kuɗi na bashi. To shine kuma ba cas, ba as, a ɗan ƙaramin lokaci sai a ɗauko kuɗi a damun da shi.
Ai dama da kuɗin shine abin da ya dace ko?
Yallaɓai, ni na sa rai zan rushe gidan in gina shaguna.
Alhaji Buba, lalle ba ka da imani. Yanzu gidan nawa za ka rushe kamar yadda shi shaguna.
Fuskar kasuwa ne ai.
Amma wallahi ka cika baƙin mugun azzalumi.
Kamaye, ni ne azzalumi?
Baƙin makuwa.
Ni?
Kai.
Ni?
Sai me?
Hattara dai, a faɗi kuke.
Kaga, kaga, Kamai.
Ranka ya daɗe.
A bar maganan nan. Ɗauko kuɗinsa cak ka bashi abinsa.
Ranka ya daɗe, ni na bar kuɗin a gida. Zan je in ɗauko.
Alhaji Buba, ka ɗan dakata kaɗan. Kamaye ya je ya ɗauko ma kuɗinka.
Gaskiya yallaɓai, ba zan iya jira ba. Na ce ba zan iya jira ba yallaɓai, domin ina da uzuri a gabana da zan je na aiwatar. Saboda haka sai dai idan ya ɗauko ya same ni a gida ya kai mu, amma ni ba zan iya jira ba.
Malam Tsala, ka tabbata da Kamaye ya bai Alhaji Buba kuɗinsa, shi kuma ya bashi takarda a gabanka.
To yallaɓai.
Yallaɓai, a tashi lafiya.
Malam Kabiru.
Akaramakallah.
Amma an yi arziki fa da baka balle a kafa ba.
Akaramakallahu, ka bari kawai. Ka ga yarinyar nan Bintalo? Wallahi ban san abin da yake damunta ba. Yarinya ce ga ta nan ga maka yadda ka san ba a yi mata faɗa. Haba.
Ina Malam Kabiru? Yara ba a musu mugun baki. Addu'a ake musu. Allah ya musu albarka. Shi yaro duk abin da ka ga ya kuskure ne, babba ne yake ganganci.
Akaramakallahu. Godiya na zo yi. Eh.
Ina jin ka.
Saboda addu'a ba da ake ta faman yi. Ka san yau ne amaryata za ta tare.
Baba, in ta tare za mu ci kaji kullum.
Ki ci gidan kaga yan bakwala uba zomo za ku ci ba kaji ba. Ja'ira na ma fasa tafiya da ke alƙur'an na fasa. Ja'ira wacce ba taɓa shuka abin arziki da ita ba. Ba za ta fi ban wuri.
Baba, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Malam Kabiru, ai ka ji yara manyan gobe. Ai wataran su za a gani ba mu ba.
Akaramakallahu.
Na'am.
Ungwana.
To, Malam Kabiru, wannan kuma ta mece ce?
Nawa ka gani?
500.
Yawwa, jaka 2.5 ko?
Ƙwarai kuwa.
Yawwa. To ka ji masu salon magana kan ce yaba kyauta tukuici.
Wannan tabbas haka yake, yaba kyauta tukuici.
Yau dai ango nake.
Yau ango kake. Shi yasa naga kwalliyarka daban, zaman hular daban, gilashin daban. To ina taya ka murna. Allah ya bada zaman lafiya. Ubangiji ya bada zuriya ta gari. Allah ya bada mahaddatan Qur'ani.
Akaramakallahu.
Ai Malam Kabiru, abu yayi kyau. Ni ina so ne aiki a ce aiki ya ci, kuma a zo a mun godiya, to gobe shi zai sa ni ninka.
Kaji an ce masu iya magana kan ce bayan tiya akwai wata caca. Ka san Delu da taurin kan tsiya, yanzu ma Allah da ya taimaka. Allah da ƙyar da gumin goshi da ƙarfin addu'a ku akaramakallahu, Allah shi yasa Delu za ta tare. Saboda haka abin da nake so akaramakallahu, addu'an nan taku. Eh, a ci gaba da yi. Ai mata addu'a shan maganin nasara. Ta safe daban, ta rana daban, ta yamma daban. A kafe min ita, wanda in kaga ta fito daga cikin gida to a makara ne.
Ina Malam Kabiru? Na ji ka kuma na ji bukatunka. Abin da nake so da kai, wannan ba komai bane tunda ka kawo matsalar ka gare mu. Kuma ina da wuridin da nake asuba shida. Ba kowa nake yau ba sai zamantakewar tare. Saboda haka idan ka ga Delu Mucogala ta bar gidanka, to jana'izar ta za a yi.
Godiya nike.
Ka san Hausa suka ce abu huɗu baya kaɗan. Da gori, Da goro da bakar magana da gora. Ko ya suke ba a manta da su.
Yanzu ma wajen ta zan je. Ka ji an ce maso ɗan tsuntsu shi ke bin sa da jifa. Eh.
To, a dawo lafiya. Allah ya kare ka.
Ishaku ba.
A'a.
Eh, zan biya ta wajen.
Yau wace rana Malam Kabiru ya ba da ₦500? To alhamdulillah. Dama kaga ai azumi za a sha ragada da yau an samu na cefa ne ai.
Kai Sa'adatu, wallahi kin fiye kailula.
To, me kuma kailula?
Kin ji ki. Kina nufin baki san miye kailula ba?
Gaskiya ban sani ba.
To kailula yana nufin nauyin jiki.
To ai sauran kaɗan in gama.
To ki dai sauri ki gama, kada baba ya dawo ba mu gama aikin da muke yi ba. Kin riga kin san halin shi. Tare fa muka fara aikin nan da ke Sa'adatu, gashi har na gama nawa ke baki gama ba.
Har kin tuna min da mahaifiyarmu. Kullum idan ta saka mu aikin gida, Gimbiya ce take fara gama tukunna ni, sai ta ce wai ina da sanyin jiki, bana son in gama aiki da wuri.
Oh, wannan daman shine dalilin da yasa Bintu ta sa mahaifiyarsa ta kore ki daga aiki?
Ba shi ba ne. Ni bani da haƙuri, ba zan iya zaman aiki a gidan su Bintu ba. Gimbiya ce kawai ta iya jure wulakancin da Bintu take mata, amma ba ni ba.
Rayuwa sai haƙuri, Sa'adatu.
Alawiya kenan. Baki ga abin da yarinyar nan take yi ba. Wai daga an taɓa ta, wasu ta kai ƙara gurin mamanta. Wai ita ga shagwababbiya. Akwai ran da ta so ta yi min rashin kunya, Allah ne ya taimake ta, na so in faffasa mata baki kuma in ga abin da za ta yi.
Ba ki da haƙuri ne, Sa'adatu.
Ba haka ba ne, renin hankali ne bana so. Dan mun tsinci kanmu a wannan yanayin. Wace ce Bintu? Wace ce Bintu? Me aka yi Bintu za ta dinga wulaƙanta mu?
Rayuwa kenan. In muka yi haƙuri wata ran za mu cimma burinmu. Sa'adatu, lafiya?
Alawiya, wani lokacin nakan tuna da iyayenmu, inda muka fito da rayuwar da muka yi a baya, sai in ji kamar mafarki nake yi.
Ki ci gaba da haƙuri, Allah yana tare da masu haƙuri.
Wai yau har a samu wata yarinya kamar Bintu, kamar Bintu ta dinga wulaƙanta mu. Duniya kenan.
Sa'adatu, ki ci gaba da yin haƙuri, wata rana sai labari.
Alawiya, yaushe za mu kalli ƙarshen wannan rayuwan? Yaushe za mu ji daɗi? Ba don kar a ce na kauce hanya ba, da sai in ce why?
Kada ki ce haka, Sa'adatu, ki ɗauki wannan a matsayin ƙaddarar rayuwarki. Kin gane nan, tun da na tashi rayuwata a cikin ƙunci take, amma ban yi wannan furucin da kika yi ba, na ɗauke shi a matsayin ƙaddarar rayuwata.
Alawiya, na gaji da wannan rayuwar, na gaji.
Bai kamata ki ce haka ba, Sa'adatu. Kin tuna abin da baba ya min yau da safe? Ya ce na fito da kayan mahaifiyata waje na share mashi ɗaki, zai sa amaryar shi a cikin ɗakin. Yanzu wannan bai ishe ni takaici ba?
Alawiya, wallahi dole mu yi kuka, dole ko zuciyoyinmu za su yi sanyi. Alawiya, why us, Alawiya, why? Why us, Alawiya?
Kame.
Malam Tsala.
Dan Allah, dan annabi, wannan wani irin wulakanci ne wannan? Tun da za a ce muna tsaye a rana muna jiran bawan Allah nan ya ƙi ya fito ya saurare mu.
Ai wannan kaɗan kenan daga cikin halin Buba. Wannan shine ficici.
Wato shi har kwata-kwata ba shi da adalci a rayuwa.
Wai kamai, dan Allah dan annabi, a shekarunka wai yaushe za ka yi hankali ne?
Sai lokacin da Buba ya zama adali ba baƙin azzalumi ba.
Sanin kanka ne fa, ba abin da na tsana kafi kowa sani. A zo ƙofar gidana ba cas ba as, kawai mutum ya zo yana zinduma min sallama ina wasu hidimomin a cikin gidana. Ba a min haka, ka sani kuma. Ya za ka zo ka min haka?
Haba Alhaji, menene laifin mutumin da ya maka sallama kuma ka san musulunci ya zo da shi?
Ka dakata, Malam Tsala, da Allah.
Kuma kai ka san da zuwan mu.
Dakata. Kar ka ƙara sa baki a cikin wannan magana. Ba abin da ya shafe ka ba ne. Wannan tsakaninmu ne.
Ni ma gani na mun daɗe muna tsaye ga rana, kuma yanzu ma yunwa nake ji, gida nake so, na fito daga gida ban karya ba.
Haka ne kan.
Wannan matsalar ka ce. Ni na hana ka tsayawa ka karya a gidanka?
So kake sai na ciyar da kai?
To Buba, me da ta yi ma ballantana yanzu?
Wallahi ka mai ka bani mamaki. Ka bani mamaki yadda na ɗauke ka. Ban taɓa tsammanin ko da wasa ko da daƙiƙa ɗaya za ka yi min haka ba.
Ka yi haƙuri, ga kuɗinka naira miliyan 1 cas, ƙwandala ba ta ciwon kai ba.
Haƙurin me za ka bani? Ba dare ba rana ina da burin in kyautata maka. Amma kai kuma kana ƙoƙarin ka tona min asiri.
Haba Alhaji, menene ya zafi haka? Irin wannan kalma, ka duba mutumin nan, mutum irin kame, amma ka rinka wulaƙanta shi.
Dakata Malam Tsalha. Wannan ba tsegumi ba ne ko kuma tsugudidi ko tsurku da zaka ce zaka ɗauki wani rahoto na ko maganganu na ka kai gurin mai gari.
Bar shi ya ci gaba Tsala. Ya faɗi abin da ransa yake so. Amma ka sani Buba, talauci ba hauka ba ne. Kuma billahi lazi ina gaya maka Buba, in ba kai wasa ba sai ne maka tsargar rama ba gidaje. Wallahi ko in maka figar kaza baƙan mahaukaciya.
Kamai, ni za ka ɗaga wa murya?
Ɗan gidan na kwal da na mallaka a duniya shi kake so ka tozarta ni? Ka tozarta iyalina? Ga kuɗinka.
Wallahi kamai, ƙarata da ka je ka kai gidan mai gari ya sa na daina ganin ƙimarka.
Wannan kalaman da kake zazzagowa marasa daɗi ai bai dace ba. Duk da dai ban san a inda aka gada ba.
Wannan ta tabbatar da cewar ba yadda za a yi ka kyautata wa talaka. Talaka ƙasƙantaccen mutum irinka. Wallahi sai ya ba da kai. Talauci yana so ya saka zautu.
Alai Buba, na ce ka karɓi kuɗinka. Ni fa ba bawanka ba ne, na gaji da cin zarafin da kake mun.
Kamaye, ni Alhaji Buba, ni ka kira da azzalimi? Azzalimi?
Na faɗa ɗin, kai azzalimi ne baƙi. Don ni ba bawanka ba ne. Ga kuɗinka, za ka karɓa ko ba za ka karɓa ba?
Lalle wuyanka ya isa yanka, karanka ya kai tsaiko.
Na faɗa, ai ba siyo ni kai a matsayin bawa ba.
Kamaye, ni Alhaji Buba.
Malam Tsala, kai ne shaida, riƙe kuɗin nan. Ka ba wa Buba ya baka takarduna, domin kai ne wakilin mai gari. Zan karɓi takarduna a gurinka.
Wannan gaskiya ne kame. Gaskiya ne.
Ka je can da tsiyarka, daga yau ba ni ba kai.
To sai me Alhaji? Ai arziki na Allah ne. Allah ya haɗa kowa da rabansa.
Amin.
Amarya kenan. Kar ki so ki ga yadda kika yi kyau. Kin ga yadda fatar jikinki ta canja? Har wani ƙyalli fa kike yi ƙawata.
Kai Laure, ban san zolaya. Ba wata sauyawa da fatar jikina ta yi.
Ai kuwa Delu, da ba haka fuskan ba haka jikinki yake ba. Haba. Ji yanda jikinki yayi kyau, yayi luƙui-luƙui kamar kin sha dilka da halawa.
Iye. Zolayan ma har da ke Amara?
Ba wani zolaya. Mu dai Malam Kabiru ya gama mana komai. Aha.
Kin ji Laure da wani zance. Har za ki ce wani Malam Kabiru ya gama muku komai.
A'a Delu. Kina tunanin ba ni da labarin tsiren da wainar ƙwan da Malam Kabiru yake kawo miki? Da yamma idan ya taso daga bara? Sai ki je ki kunshe ki ɓoye. Ko albarka ba kya so mu sa miki.
To Laure shaida'u masu bacci da ido ɗaya. Ana kabari ma ana leƙen na wani. Ehe.
To ai baki sani ba, duk abin da kuke yi a tafin hannuna yake.
To uwar sa ido. Ki je ki ji da abin da yake damun ki, ba na son sa ido fa. Ehe.
Dan Allah babata, ki daina motsi da hannun nan naki, wallahi idan kina yi zai sa in karkace in bata miki hannu.
To yata, ai wannan uwar taki ce take so ta ɗaga min hankali.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Ka ji ɗan halal. Yi gaggawa ki gama min ƙunshin nan.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Malam, an yini lafiya?
Lafiya lau, baiwar Allah.
Na san baka shaida ni ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ban shaida ki ba, daga ina ne? Kin san mu masu jama'a ne. Muddin idan aka kwan biyu ba mu haɗu ba, ba a haɗu ba, to ba lalle ne mu gane mutum kuma a lokaci guda ba. Eh.
Ni ce babar Garbati.
Eh? Ke ce?
Haba Malam Kabiru, a ina ka taɓa jin an kai amarya a adaidaita sahu? Ni wallahi in ba a marsandi ba, babu inda zan taka. Ehe.
Haba Deluwa. In dai ba kina so ki wahalar da ni ba, saboda Allah daɗin kowa ɗin nan. Ina zan samo marsandi? Ye? Ina ba laifin a ce in ji bakin iya ƙoƙari na bacogala ye in samo miki abin nan a kori kura ko kuma ya kurkura ko hayis, saboda Allah, saboda annabi. Ye?
Tabɗijan. Ai Malam Kabiru, wannan ai wulaƙanci ne wannan. A matsayina na Deli Cogal, amarya, sannan ka ce min wai in hau hayis ko ‘yar ƙurƙura. Ba za ta yiwu ba. In faɗa maka, in ba a marsandi ba, taku ɗaya ba zan ƙara ba.
Dan Allah, Deluwa, ki haƙuri, kin gane ko, sai in samo tasi, sai a kai ki, kin ji ko?
Wace tasi? A bikin nawa?
Delu?
Na'am.
Wacce yarinya fa mai ƙunshi tana ta jiranki. Ta ce daga nan ma wani bikin za ta je.
To, zan shiga daga ciki.
To, ikon Allah. Amarya kin sha guda. Wato a sha da ma ƙunshi aka ranga damun, ashe wallahi ba banza ba nake ta faman shakar kanshin lalle. Allah kuma lalle ne ina ji an sa masa lafinta. Allah, alƙur'an rabon da in ji kanshin lafinta. Turan da aka yi angon kina ɗaya da Allahu akbar, ni da bari ga ya ladungo.
Me ka ce?
To, ab ab ab. A zance dai alƙur'an baki na ne ya gargada. Eh.
To ni na shiga gida. Idan ka nemo marsandi, in tabbatar tana tsaye a ƙofar gidan nan. Sannan mu tafi.
Bacogala, dan Allah, dan annabi ki haƙuri a samo tafi. Kin gane ko, sai ki je ki tare abinki baki alaikum.
To ai Malam Kabiru, ta shiga cikin gida.
Oh, ikon Allah. Bibalo ce, Habiba manyan mata.
Ba Habiba ba ce ba, Laura ce.
Oh, Lauratu?
Na'am.
Ikon Allah, Lauratu dan matsu gara da Allah sa makin mu. Dan Allah, Lauratu, ke man wannan agajin. Dan Allah ki lallasan man ita, kin gane ko, ki lallasan man mutum ne ta wallahi. Kin gane ko, ta daure. In dan yi ƙarfin hali a samo tafi, kin gane ko, da ce ta tare ɗakin mijinta, ciki lafiya baka lafiya.
Ba matsala Malam Kabiru. Kawai ka bani kuɗin tasi ɗin. Ni zan nemo tasi ɗin da kaina.
To, yanzu in na ba da shi kenan duk a ce a garin daɗin kowa ɗin nan fa mutum ɗaya ne Allah sa ya mallaki marasani. Allah mutumin nan ne, wane ne ke Salisu ɗin nan ba?
Haba baiwar Allah, haba baiwar Allah. Da girmanki ina ganin ki kamar kina da hankali, ashe baki da hankali? Kamar kin girma a gun ƙanwarki. A turo yaro neman ilimi don ya samu tabarraki, ya samu ilimin Alƙur'ani mai girma 60 ta zauna mar cif a kansa, shi ma wata rana a ce alaramman kansa ne, shine kika taso takanas kika zo da ƙafarki don ki ɗauke shi ki tafi da shi. Anya ke mahaifiyar Garbati ce kuwa? Kai malama, ina kokonto hakan. Ina kokonto.
Wallahi ni ce mahaifiyar shi. Labarin yaron nan Kamilu da muka ji bam ya tahi da hi. Hi ne na ce bari in zo in ɗauki Garbati in mai da hi kusa da ni. Ko don ceton rayuwar shi.
To, ba inda ba zan baki yaron nan ba. Babu inda za shi. Sai ya samu 60 cicip cip. Cip cicip cip sai ya samu 60 a kansa. Saboda haka ina gaya miki za ki wuce ki bar mun ƙofar gida ko kuma sai na kira gardawa sun raka ki tasha.
Malam, don Allah ka taimaka min. Na yi maka alƙawari. In na tafi da hi ƙauye zan sa hi makaranta a can, he ya yi sauka a can.
Alƙawari, he ɗauɗe a can. Me zai sauke? Mu ba sauka ake yi ba a makarantar Malam na Ta'ala, ki kalle ni da kyau ki sa idon ki a nawa. Hadda ake yi. 60 cip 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 ake samu. In kuma 60 ɗin kike wa baƙin ciki, to sai ki gaya mu. Saboda haka ki tashi ki bar mun ƙofar gida. Idan kin ƙi, billahi lazi huwar rahamanu, zan kira miki gardawa Su raka ki kuma su miki bugun dawa ki wuce ki tafi.
Malam, na haɗa ka da Allah da manzon hi. Ka taimaka min ka bani Garbati in tafi da hi.
Na ce ba zan baki shi ba, babu inda za shi sai ya samu 60 cicif a kansa. Za ki tashi ko kuwa? Ki tashi. Buba!
Malam, na haɗa ka da Allah da manzon Allah.
Dan manzon Allah ki bar min ƙofar gidana. Ba yanda aka yi a ce ke kika haifi Garbati, Garbati fari sol, ke kina nan kamar tukuba. Buba! Gardi! Za ki mun haukar banza, da yi sauka a tan. Yar bakin ciki.
Malam Bello.
Hajiya Iya.
Na'am.
Yau ke ce a gidan namu?
Wallahi kuwa.
Sai dai kuma gashi an yi rashin sa'a, Larai ɗin ba ta nan.
Ina ta tafi a cikin wannan rana?
Wato ana bikin 'yar ƙawarta ne, Shawai mai awara. Tun safe take can gidan.
Shawai.
Kin san mata da san bidiya da san ai shagali.
Shawai matar zannan ta babban layi?
Ita.
Oh, to Allah Ubangiji ya sanya alheri.
Amin, amin.
Allah Ubangiji ya sa an yi asa'a.
Amin, amin.
To Malam Bello, ni dama ba gurin matar gidanka na zo ba. Gurinka na zo saboda ina da magana da kai.
Gurina kuma, Hajiya Iya?
Eh, gurinka na zo.
To Allah sa dai ba laifi Kubura ta yi miki ba ko mijinta.
Malam Bello kenan, to ni ban ma gansu ba ma bare su yi min laifi. Ni ba su yi min laifin komai ba. Kawai ne na zo ne da ni da kai za mu yi magana.
To alhamdulillah, to ai sai mu shiga daga cikin gida.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu abincin bakin kika zubar?
Wallahi Anty Alawiya ban sani ba.
Malam Bello, abin da ya kawo ni gurinka akan maganar Nazir ne da 'yar gidan Malam Makaho. Saboda Nazir ya je ya samu Malam Habu, ya ce da shi, ya gaigaya mai maganganu, Malam Habu ya taso da ƙafarsa ya zo gurinka, ka ce kai baka amince ba. To shine na ce to bari in zo in ji dalilinka na cewa ba za ka amince ba.
Alawiya kuma?
Eh, Alawiya fa.
To Hajiya, ni hujjata ba wai ba na so Naziru ya auri Alawiya ba ne. Gudun ɓacin rai ne na shi yaron da mu kanmu. Kin san halin Malam Kabir Makaho, ba shi da dattako ko ƙanƙani. Hakan yasa nake gudun ma na haɗa zuriya da shi.
Ni na sani a garin nan Malam Kabiru ba wanda bai san halinsa ba a daɗin kowa ba. Kuma ai mutum ne, ka haife shi ne ba ka haifi halinsa ba.
Na'am.
Kuma ni shaida ce. Ni shaida ce Alawiya yarinyar kirki ce kuma mai tarbiyya ce. Tunda kuwa aminiyar marigan Yahuziya ce. Tare suke kullun dare da rana, saboda haka ya kamata in san halayen Alawiya. Haka kuma mahaifiyarta, watan Ladidi, mahaifiyar fa Alawiya. Wallahi baiwar Allah na, Allah Ubangiji, Allah ya rahamshe ta, Allah ya gafarta mata. Wallahi mace ce mai haƙuri, kuma ta san yadda ta yi tarbiyyar 'ya'yanta. Saboda haka ni wallahi tun da nake a daɗin kowa ban taɓa jin an raba ta faɗa da wani ba Ladidi. To don Allah don Annabi, ko don wannan kyawawan halayen nata, yanda ta nuna wa Alawiya tarbiyya, ai ko don haka ma ka bari a aure ta.
To kuma Hajiya, gashi mun fara magana da yayana Isa.
Akan cewa za mu haɗa 'ya'yanmu auren zumunci tsakanin Naziru da Sadiya 'yar wajensa. To kuma yanzu Hajiya, me zan ce masa?
Haba Malam Bello. Yanzu dan Allah dan Annabi, wani irin auren zumunci za ka haɗa kuma? Abin da aka daina shi tun tuntuni. Wallahi kar ka kuskura yaron nan i bijire maka.
Haba Hajiya, wani irin bijira kuwa? Bijira ya isa?
A'a Malam Bello, ‘ya'yan yanzu fa ba a cika musu baki. Kai ka tabbata Nazir ya yi maka biyayya, iya wacce ya kamata. Tunda ka san mun yi ƙoƙari mun haɗa auren Nazir da Foziya duk da baya santa. Tunda ba soyayya aka yi ba. Kaga duk ranar da ka kuskura ka yadda Nazir ya bijire maka, to ba za ka ji daɗi ba.
Haka ne.
Duk da haka Nazir ya sadaukan maka da ra'ayinsa na waƙe-waƙe don ya faranta maka ranka. Don Allah Malam Bello, don Allah don Annabi, ina roƙonka, ni fa kana ɗauka ta matsayin mahaifiyarka. Idan na zo da abu kakan karɓa, don Allah don Annabi, ka bar Nazir ya auri Alawiya.
Hajiya, dan Allah dakata, kar ki kuka Hajiya. Ni ma sai ki sa ni kuka. Shi dakata dan Allah, to shikenan, in dan maganar Naziru ya auri Alawiya ne, na amince, dan Allah kai ku.
Na gode. Na gode, Allah ya maka albarka. Allah ya maka albarka. Shi yasa nake jin daɗi saboda ɗana ba yi da rai. Kai ne mamadinsa. Maka albarka.
Alawiya, dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ya isa haka.
Haba Sa'adatu, ki ji ba asarar da yarinyar nan ta janyo mana. Ni yanzu ban ma san me zan faɗa wa baba ba.
Dan Allah Anty Alawiya ki haƙuri, ba da sani na nai ba.
Dalla yi min shiru kai, in ban da rawar kai babu abin da kika iya.
Alawiya, ni ba ban kalli amfanin surutun da kike yi ba. Fita ya kamata kawai mu nema.
Sa'adatu, ni wallahi kaina ya riga ya kulle. Ban san ma ina za mu samu kuɗin da za a siyo ta shinkafar a dafa ba.
Gashi kuma Gimbiya ba ta nan.
To idan ma Gimbiya tana nan, ina ta ga kuɗin da za ta bamu?
Kin ga Alawiya, ba amfanin wani ɓoye-ɓoye, kawai mu fito fili mu faɗa baba gaskiya, duk abin da zai faru sai dai ya faru.
Mu faɗa wa baba?
Ƙwarai kuwa.
Ta ija.
A'a, Laure, yanzu Delu, fi sabilillahi Delu, a duk garin nan na daɗin kowa, ina Malam Kabiru zai samo miki marsandi? Ki yi haƙuri mana, tunda ya bada kuɗi, a nemo tasi ɗin kawai a kai ki a ciki.
Ni wallahi Laure, ba haka na so ba. Inda a so samuna ne, a marsandi za a kai ni gidan Malam Kabiru.
To kin ga tun daga kuɗi ya bayar, ki yi haƙuri ki shirya. Ni yanzu zan je in nemo tasi, kawai sai mu zo mu tafi.
Kin ga, ki rabu da wannan batun tasi ɗin. Tasi ki yo haya ta asarar kuɗi? Kin san yadda za a yi? Tun da ba wani kaya ne da ni ba. Kawai ki ce ki je ki nemo min amalanke ko kura. Idan amalanke kika samu, kawai in ɗane sai da a kai ni. Idan kuma kura kika samu, duk ɗaya ne.
In ce dai wasa kike yi ko?
Ba batun wasa a nan. Ki je ki nemo amalanke kawai. Ko kura kika samu, na gaya miki duk ɗaya ne, hanzarta.
Salamu alaikum. Salamu alaikum. Sannu. Sannu. Sannu.
Sannu da zuwa.
Bari in ce in mata. Ina yini?
Ina yini.
Lahiya lau. Ina gajiya. Kaman baki haida ni ba.
A'a.
Allah sarki. Babar Garbati ce, wacce na zo kwanaki kuka taimaka min da wajen kwana.
Ayya, ƙwarai ku an yi haka, sannu da zuwa. Ya hanya?
Alhamdulillah, ƴan mata. Da Allah ku sake taimaka min da ruwan sha. Ina ƴar uwarki?
Ba ta nan, ta tafi wurin aiki.
Yau ma dai abin da aka saba ɗin nan dai. Shi na zo a mun. Don Allah wajen kwanan nan dai za a sake taimaka min da shi.
Kin ji abin da ta ce Alawiya. Kwanakin baya ta zo gurin ɗanta Garbati wanda ke karatu a makarantar Malam na Ta'ala. Shine muka sauke ta muka bata gurin kwana, da gari ya waye sai ta tafi. Me kika ce mu taimake ta?
Ni wallahi tsoron baba nake ji.
Kar ki damu, ba abin da zai faru, in Allah da za mu ɓoye ta a ɗaki.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ba la ilaha illallah.
Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa.
Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa.
Ta zama ta zama ta zama ta zama da koriga. Ta zama da hula. Ta zama da ba mu kwabo mu je rawa. Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa. Ta zama ta zama ta zama ta zama ɗauko riga. Ta zama ɗauko hula. Ta zama ɗauko hula. Ta zama bani kwando. Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa. Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa. Ta zama ɗauko hula. Ta zama bani kwando. Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa. Ta rabiye ta rabu da bani kwabo mu je rawa.
Alawiya, in ce da ɗakin an share. Ya yi fes-fes? To an sa turaren wuta?
Eh, an sa.
To magana abinci an kammala?
Eh, an gama.
To Allah ya maki albarka, Allah ya maki albarka.
Amma
Amma me?
Amma Bintalo ta zubar da shi.
Ta me? Inna lillahi wa inna ilaihi. Tana ina ɗan baka
Mu sha rawa.
Ga ta nan ta fito daga banɗaki.
Eh, ga mu mun zo.
A sati mai zuwa cikin shirin Daɗin Kowa. Sabon Salo.
Wai tsoron me kuke yi ne haka? Ni wallahi ba na son kame kame, ko kuma kun iya kame kame.
Wai mai gida, me yasa ka zo ka makale a gida ne kake fita kwata kwata?
To daga yau idan na kashe wayata kan wani mutum ya kunna mun, ko da ko za ta shekara ne. Kin ji ko?
Ayya, sai dai kawai mu ci gaba da haƙuri. Amma da wuya Malam Kabiru ya canja halinsa. Amma muna ganin ƙasƙanci da wulaƙanci.
Kin san dai na taɓa shiga cikin irin wannan yanayin da kike ciki ko? A lokacin da nake soya da Rabi'u Gumel.
Idan aka yi bikin nan kika tare a ɗakinki, Allah ba ƙaramin kyau zaki ƙara ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A'a. Ayuba. Kai ne da kanka?
Gaskiya Hambali mai shayi ya iya sa albasa da yawa a cikin waina, wallahi sai mugun daɗi.